Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatu kenan a bisa matsalar ƙabali kenan tare da maulan namu a Sheikh Dr. Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya. Wannan dai shine zama na biyar cikin jerin karatuttukan da muke kawo muku. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar waya 94640048. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ake ganin unwani ko kuma jadwali, wato na taken karatunmu mai suna al-hujjaju damigha fi raddi ala man ankara sunniyati sadl wato fi sala. Wannan karatu shine zama na farko, duk da yake a ƙa'ida za mu ce shine zama na biyu. Mun yi karatu a matsayin ɗora ɗamba wajen lakatar hancin waɗanda suke runguma hannu a sallah, domin mu ga iya ƙwarinsu da kuma iya hujjojinsu domin su tabbatar mana. Mun ba su hadisai guda uku kamar da bayaninsu zai zo nan gaba. Ba su iya sun ce komai ba iya tsawon kwanukan nan. Kuma Allah da ikonsa, kamar da kowa duk mai bibiyar karatutukanmu, mun gabatar da karatu tun daga zama na ɗaya zuwa na biyu zuwa na uku har zuwa na huɗu, domin bayyana wa duniya iya hujjojin masu rungumar hannu a sallah. Dukka daga farko har ƙarshe babu hadisin da ya inganta. Mun gani, kun gani, mun kawo da bakin malamai da kansu, kamar yadda Ibn Rajab al-Hanbali a Fathul Bari, sharha ta Sahih Bukhari, bayan ya tarwatsa hadisin Bukhari ya ce bai inganta ba, wannan ai ba ma hadisin annabi ba ne, bai da alaka da annabi, bai da alaka da annabi wannan hadisin da ke cikin Bukhari, balle ba a ce rungumar hannu ce. Yace kai duk a cikin hadisan wannan, duk a cikin wannan hadisin da ya zo wannan babu, ya ce babu hadisin da bai da matsala, kowanne yana da matsala. Bayan mun fita wannan, muka kama ganin malamai suka tabbatar da duk babu wanda ya inganta daga manzon Allah. Ƙarshe mai saura sai muka zo muke tambayar malaman da ɗaiɗai da ɗaiɗai, saboda mun ga matsala tsakaninsu, wannan a ƙirji, wannan a ƙasa, wannan a cibiya, wannan a saman cibiya, wannan sai muka zo muke bibiyar su ɗaya bayan ɗaya. Wanda yake ɗora kan ƙirji sai muka tabbat, sai muka samu yana cewa me yi a saman cibiya bai da asali, ba addini ba ne abin da yake. Shi ma wancan ya jibga wancan magana, shi ma wannan ya jibga wancan magana. Yan uwa, addinin annabi ya yake. Manzo alaihi salatu wassalam yana faɗa mana a hadisin da inganta, yake cewa albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali'a alaihi nas. Duk abin da baka da tabbas a kansa, baka da yaƙini a kai, to annabi ya ce wannan kawa kanka hukunci tun daga duniya. Mun bi malaman kabalu gaba ɗai, hatta kai yan izalan da suke cikin gidan suka yi shiru suka kawaita. Gashi ƙarshe dai duka muka bi su tun daga magabatan na farko har zuwa ƙasa, har muka zo kan Albani. Albani ya ja numfashi ya ce duk wanda yake yin sallah in dai ba akan ƙirjin shi ke ɗora hannu ba, baya da asali, abin da yake aikin banza ne. Albani wannan, Albani ce duk gaba ɗaya aikin banza ne, la asla lahu fil islam. Bayan ya ce babu asali a cikin addinin musulunci, sai kuma a ƙirji kawai ce saura. Sai muka dawo Ibn Taymiyyah, shi kuma ya tarwatsa ta ƙirjin ma gaba ɗaya. Me ya saura yan uwa? Da kansu bayan sun tabbatar da ruwa bata inganta kuma sun dawo suna faɗa sun ce wallahi duk abin da suke ba asali. To shine za mu yanzu mu ɗora muku hadisai na sadalu ingantattun da ba za a iya taɓa su ba. Awalan, abu na farko, zaman mu na farko mun kawo muku hadisin al-Imam Abdullahi bin Zubair, sahabin manzon Allah, hadisin da har yau babu wanda yake iya tari a kansa. Ittifakin malaman musulunci suka ce wannan sallar da Abdullahi dan Zubair ya daga annabi ya gani yana sakin hannunsa ya saki hannunsa, iktida'an bi nabiyillah alaihi salatu wassalam. Hadisi marfu'i sahihi la ghubar alaihi.
La ghubara alai. Muka kawo hadisin da har yau mun ɗora shi akan faifai, muka ce a kawo mana malami ɗaya na duniya da ya ce hadisin nan ba na annabi ba ne, ba mu samu ba har yau. Sun haɗu malaman mustalahu sun ce lalle tun daga sahaban annabi ya saka hannun shi a sallah, wallahi da gun annabi ya gani, kuma balle ya rayu da annabi, bai buƙatar ki ne an koya mishi. Ƙarshe wannan sahabi yan uwa da ya kawo mana sifar sallar annabi, wannan sahabi wanda ya kawo mana sifar sallar annabi kuma shi ma yake saka hannun shi in yana sallah saboda koyi da manzon Allah, malaman tarihi sun tabbatar da ƙarshe ma a gidan annabi ma aka rene shi, a gidan annabi aka rene shi, Nana Aisha ta rene shi. Idan ba ku manta wa ɗalibai ko nan arba'una hadisa in kuna karatu, idan aka zo cikin hadisan Nana Aisha sai ku yi an sawa an Ummi Abdullah, ko kun manta? To kun san wa Abdullahi wannan? To Nana Aisha ko ƙwari ba tarihi ba taɓa yi ba, ba ta da ɗa, ko ƙwari ba taɓa yi ba, radiyallahu anha wardaha. Wannan Abdullahi dan Zubair ke shine saboda riƙon da ta yi masa, yadda ake gani kamar ɗanta kawai, dama ɗan ƴar wata ne, ake kiranta da Ummi Abdullah, ake mata alkunya da wannan, saboda ɗanta ne a gidanta yake, kullum yana zuwa gidanta, yana shiga yana fita har ya girma, bawan Allah. Kuma bayan ya taso ya kai ɗan shekara 8, malamai suka ce Abdullahi ɗan Zubair kinna babansa ya kama hannunsa ya ce zai kawo annabi baya a kan sam'i wa ta'a, kaka sai ka saba annabi duk tsanani. Sahabbai suka ce muna gani ya je annabi yana murmushi, yi wa annabi musaba baya a ya ce na yi biya da kai sam'an wa ta'atan, duk tsanani duk ya ba sabawa. Wannan sahabin da yake da shaida tarbiyya da reno tana na Aisha gidan annabi, sannan bayan ya girma ma ya je wa annabi baya akan sami ta'a, ya ce wallahi ya ruwaito daga annabi haka yake sadalu, yake saka hannun shi a sallah, har yau ba mu san malamin da ya tari akai ba. Amma nasu na kamar sun yadda babu inganta ba. Muka huce wannan, muka je hadisi na biyu. Akwai waɗanda suka fi kowa yawan ruwayo, akwai hadisan da suka fi yawa a cikin ruwayoyin qabdu, shine hadisin Wa'ilu ɗan Hujr. Wa'il ɗan Hujr kin wannan wato al-Hadrami, muka samu ruwaya ingantacciya a cikin Abi Dawud. Ƙarshe yake cewa lalle na ruwaito ruwaya da qabdu, na ga annabi na qabdu tabbas lokacin da tafi garin Madina, amma da na yi zuwa na biyu wallahi ya fasa. Yace a zuwa na biyu ne iske hannayensu a ƙasa, can ƙasan hannun ƙasan rigunansu, a can ma na ga suna motsawa. Malamai suka tabbatar da cewa wannan ya tabbatar da cewa wacce kabadun an shafe ta kenan, tun da yanzu gashi an dawo ya ga ana sadalu. Wannan hadisin ma muka ɗora shi amala yau kwana nawa ba a taɓa shi ba. Haka ne yawa muna tarhisi ne kawai a gurguje. Sannan muka dawo maka hadisi na uku, shine hadisin da al-Imamu al-Hafiz al-Qurtubi rahimahullah ya ka a cikin talkhis wanda ya sharha ta Sahihu Muslim, al-mufhim lima ashkala min talkhis kitabi Muslim. Idan kun leka a juz'i na biya ka wannan magana yake cewa abin da yasa Imamu Dan Qasim a cikin Mudawwanatul Kubra ya karewa ingantacciya daga malamin sa Imam Maliku, Imam Maliku yake kin mutum ya ɗaura hannunsa akan dama in yana sallah, ya tsana haka Imam Maliku ko son hakan baya ya tsana. Ya ce dalilin shine hadisin da ya zo a cikin Abu Dauda, annabi ya hana mutane su dogara a hannayensu idan sun tashi za su yi sallah. Shi ma hadisi na muka rasha kan mala har yau, har yau babu amma babu labari. To yau za mu ɗora a kai, ku biyo mu da fatan wannan muku talhisin abin da ya gabata ne za mu ɗora yau a kai. A hadisin mu yau, hadisin mu na farko yan wa a wannan halakar yau shine, a na tuna maganar ɗaya daga cikin du'atu na Izala, wato Malam Abubakar Khamis a Sharif kenan. Lokacin da za mu fara zama da shi yana cewa zai fa yi mun karatu amma sana'a hadisiyya. Na rasa wannan sana'a da aka zo karatu ɓat ta ɓace, ina malam take, ina take, ɓat ya ɓace. Tun da ya ga hadisi ɗaya na Abdullahi dan Zubair makirkita ta kama shi ɓace, bai sake dawowa ba. Ban sake jin wani sana'a hadisiyya ba. To da haka na dawo da ita ne yau. Dama ai abin da yake na Allah shi yake dawoma, duk abin da yake ba na Allah ba zai tarwatse, na Allah zai dire. Bara muku sana'a hadisiyya. A akwai hadisai guda biyu In lokaci ya bamu za mu ƙara na uku wanda za mu yi amfani da su yau a cikin wannan karatu namu. Hadisi na farko shine hadisin da aka samo daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mutum 10, mutum 10, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shidda ba, bakwai ba, takwas ba, tara ba, mutum 10 suna zaune a guri. Suka ce ɗaya daga cikinsu ya ce duk na fi ku sanin sallar annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce dan me baka yi mu ba ainihin wato yawan lizimtar annabi, sannan baka riga an abokantaka da ce hakan fa na san da hakan ɗin amma na fi ku. Suka ce zo gwada mana. Ya gwada min sallar annabi daga farko har ƙarshe bil ittifaq babu kabaru kak har ya gama. Ya ce babu kabaru a sama sallar annabi. To wannan bai buƙatar ɓata kan lokaci. Ɗaya daga cikin malaman izala ma jiya da na mai tambaya me yasa kace ayi sadalu, ya ce ai dan annabi ya koya sallah babu sadalu. Mala aqil Mu'az mutumin ya bai. Na ce me yasa kace kaza, me yasa kace in mutum yayi sadalu yana sallah saka hannayensa bai da laifi? Wai ya ce mun a to ai annabi ya koya sallah bai koya sadalu ba. Af, na ce an kare ni ba ka hutar da ni kenan. To da ka yin wa koyi abin da ɗaya daga cikin malaman izala ma ya ce ai annabi ya koya sallah bai, amma a cikin koya sallah da ya bai koya ya kabalu ba. Da kan kai sadalu ta yi. Ina ga ai ba ina ce komai ba. To amma duk da wannan zan ƙara ma karatu. Akai ma na kilu ba haka za ka tsaya ba. Abin da yake ingantacce, annabi idan ya koya abu ya koya ma abu ya takaita a nan, sai ka zo ka da za ka ƙara a gurin sunan ka ɗan bid'a. Yanda ya tsaya na haka za ka tsaya, ba a ƙara ba a ragewa. Sunanta sunna tabbatacciya gaggar wanda babu shakka a kanta. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, al-imamu Shanqiti rahimahullah bayan ya ka hadisin nan yake cewa hadha hujjatun inda al-fuqaha wal usuliyyin idza wasafu salatahu sallam min ghairi qabdin falam yabqa illa annahu sadilun. Yace qa'ida ta malaman fuqaha da malaman usul duka sun yi ijma'i, babu ɗaya wanda ya saba ni. Yace idan aka zo, suka ce idan aka zo ana sifanta sallar annabi ba a wari kabar ba a ce ya kabar, yace duka bi ijma'i suka ce annabi ya tabbata sadalu kawai yake ijma'an, babu ɗaya da ya ware. To kafin na kawo wannan hadisin, wannan ishara kawai ne muku, zan kawo wani hadisi. Wannan shi ake cewa sina'a hadisiyya. Zan ka hadisi duk da yake da'ifi ne sai karfafi wannan. Idan wani ya ce mun ya kai haka, zan ce da kai dawo in koya ma karatun cikin Sahih Bukhari. Bukhari ya saba yana ka hadisi ingantacce sai ya kaya ɗora hadisin da'ifi a bayansa, saboda ba matsala, ai ga sahihi can a bayansa. Ka'ida ce wannan mu muke yi hadisiyya, ba irin taku ba ta duk hadisan kabarin rubabbu sai a zo a cewa wa a haɗa rubabbe a ƙarƙashin rubabbe a tare rubabbe. Wannan ba irin taku ba ce, wannan ka'ida ce irin ta shi Imam Bukhari. Za mu kamu duk wanda ya shakka kan haka ya zo mu koya mai karatun biyun da kyau. Yan uwa, ga hadisin a cikin Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani rahimahullah, a juz'in sa na 20, shafin takarda na 79, a lambar hadisi na 139 yake cewa haddathana Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, sana Salih ibn Abdullah الترمذي، ثنا محبوب ابن الحسن القرشي، عن الخصيب بن جحدر، عن النعمان بن نعيم، عن عبد الرحمن واتو ابن غنم، عن معاذ بن جبل قال. حديث zuwa ga Mu'az dan Jabal, babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shahararre mashhuri kuma malami. Da kaji isnadin hadisi ko kuma da kaji mazajen hadisin, zaka ji bambancin ma ba ɗaya ba, zaka ji tsako tauna tsako ma ba ɗaya ba da inda yan kabaru. Zaka ji wasu majuhulan majuhulan sahabbai ne duk hadisan kabaru. Muku ta me yake cewa zaka ji duk mafi yawancin sahabban wasu baki baki ne, ko wasu wanda ba a san su ba, wasu wanda ga sunan Allahu alamu, sai kuma wanda kawai ba ma dama ba ma sahabban bane. To alayya inda mu je karatu. Mu'az dan Jabal Allah ya kara mai yadda yake cewa kana Rasulullah, ku ji hadisi gaggar daga manzon Allah, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yace kana nabi sallallahu alaihi wasallam, yace annabi ya kasance idza kana fi salatihi rafa'a yadayhi qubalata udhunayhi. Annabi in ya kasance zai sallah, In yayi tsaya zai sallah ya yake daga hannayen sai yake ce ya je har ya dabla kunnuwansa. Fa idza kabbar sai ce Allahu akbar. In kai kabbara kuma in annabi ya kabbara me zai yi? Dan kabari kai ya kake? Wato Mu'az dan Jabal ya ce arsalahuma. Annabi in ya kabbara hannayen shi ce Allahu akbar. Mu'az dan Jabal ya ce arsalahuma, sai saki hannayensa. Sai ku ci gaba da sallah. Dan kabaru haka ke yau kai? Ga annabin ka Mu'azu dan Jabal iya cewa in ya kabbara sallah sai ya saka hannayensa gaba ɗayan su ya ci gaba da sallarsa. Har zuwa ƙarshe yace sun masakata, amma wani lokacin ina gani ya ba'u yaminahu ala yasarihi fa idza faraga min zuwa ƙarshen hadisi ga yana takeici. Da haka yace abin da ya inganta daga ma'aikin Allah saka hannayensa yake in yana sallah. To wannan hadisi wato al-imamu wato Muhammad ibn Mayaba mufti al-Malikiyya bil Madinati Munawwara bayan ya kashi a cikin Ibramun Naqd shafin takara na 56 yake cewa wa innama ذكرت هذا الحديث وإن كان في سنده الخصيب واتو ابن جحدر وقد قيل إنه ضعيف أو متروك لما فيه من الإيضاح لحديث أبي حميد الصحيح الذي ذكرنا، والاستشهاد بالضعيف على وجه المتابعة فعله جميع المحدثين. كلك وانا قاعدة دكيو قاعدة أصولية كما وانا تكي واتو حديثية با إرن تاكو با. Yace idan aka ka hadisi da'ifi muddin an ka hadisi sahihi gaggar kafinsa, yace wannan aikin fa'alahu jami'ul muhaddithin, fa'alahu jami'ul muhaddithin, muhaddisan hadisi sun wannan aikin. In ka ka hadisi gaggar da bai da kura zaka iya ɗaura koda da'ifi ne a bayansa ya ƙara mai a ƙara abin nan a huce a tafi. Yace wannan aiki wanda ke duk malaman hadisi sun ittifaki suna yi, jami'ul muhaddisi. Amma rubabbe kan rubabbe, rubabbe kan rubabbe a riƙa yi kuma zuwa ce za a ɗaura riɓi a kan rubabbe irin na malaman kabaru babu. Wannan ita ce ka'ida usuliyya. Al-imam rahimahullah yace kai wa ala rasim ash-shaykhani, duk dan izala duk rigimarsa da ya tashi Buhari Muslim, Buhari Muslim. To kaji dan kar ka zo ka ce ai na ka hadisi da ifi na karfafi hadisai na sahihai. To wannan aikin fa'alahu jami'ul muhaddithina wa ala ra'sihimul Imam al-Bukhari wa Muslim ash-shaykhani wa ghayrihima. Yace da ma wani su duk muhaddisai sun yadda wannan ka'ida ta inganta. Za ka ka hadisin da ba za a yi taɓa shi ba yayi gagar, kuma za ka iya ka da'ifi ka ɗora a kai, ba ka da wata matsala saboda mi kana da gaskiya ai. Amma ko ƴan kabaru ba kuna da gaskiya duka rubabbu ne. Ka kare babbe ka ce za ka ɗora rubabbe a kan rubabbe, mai sunanka dilum kenan. Al-imam rahimahullah yace faqad istashhada al-Bukhari bi riwayati Abd al-Karim ibn Abi Mukhariq al-Basri wa huwa da'if bi-ittifaq wa ghayrihi min ad-du'afa fi sahihi wa lam yuhtaj izwa ƙarshe. Yace Bukhari ya kawo hujja da hadisin Abdul Karim ibn Abi Mukhariq al-Basri wanda yake shi kuma ittifaqan la yajuzu ihtijaju bihi, ittifaqan babu saɓani. Yace ya kawo sai hayi da shi da ma wani shi Muslim ya kawo hujja da kaza da ya zano. Yace saboda mi hujjarsu sun ka hadisi sahihi, haka wannan ya karfafe shi. To yan wa in ka ce hadisin nan akwai Khasib ɗan Jahdaru, to ai hadisin iya da kedar sahabin manzon Allah, hadisai ingantattu. Abdullahi dan Zubair ya karɓo daga manzon Allah hadisi ingantacce, sadalu yake shi ma kuma yake sadalu Abdullahi dan Zubair. Da Khasibu ɗan Jahdarin ya ƙarfafa wancan. Wannan amsa daga malaman hadisi. Wani abun mamaki, bari mu dan taɓa kanku kaɗan. Abin da nake cewa ina so da Allah malaman kabaru su iya karɓa tahaddiyatin da nake musu ma. Bari in kama muku wani abin mamaki. Mu in kawai sahaban zan ta kama muku abin mu ba na wasa bane. Tun jiya nake tige nake tsara Allah wai dan kabari iya kama sahabi ɗaya da ya karɓi wannan sunnar bayan annabi. Ingantacciyar ruwaya kuma wani ba ta da shakka kamar yadda mu muke kawa shiru. Bari in kawo muku wata ingantaccen ruwaya. Yan uwa ku dawo da ni wato nan baya. A Na mu dawo nan ainihin wato a yan ku dawo littafi mai suna Tarikh na Alhafiz Abi Zur'a ad-Dimashqi. Kuna jina da kyau? Hadisi na nawa kenan yan na uku ko kuma na biyu? A Tarikh al-Hafiz na Abi Zur'a ad-Dimashqi rahimahullah, taba ta Darul Kutub al-Ilmiya, ga wanda yake biyan mu kenan mai nema ainihin wato ya ƙara idan sai ya buɗe akan bahasi, ka biyo da kyau dan uwa. Sai ya koma Tarikh na Abi Zur'a, taba'a ta Darul Kutub al-Ilmiya, juz'i ɗaya ne dama littafin. Ka koma shafin takara na 139 a hadisi mai namba ta 1785, za ka ji Imamu Abu Zur'a yana cewa: wa haddathani Abdurrahman ibn Ibrahim عن عبد الله بن يحيى المعافري عن حيوة عن بكر بن واتو عمرو كنا أنه لم يرى أبا أمامة يعني بن سهل واضعا إحدى يديه على الأخرى قط ولا أحدا من أهل المدينة حتى قدم الشام فرأى الأوزاعي وناسا يضعونه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Wannan sahabi na manzon Allah mai suna As'ad ibn Sahal, wanda aka fi sani da Abu Umama. Abu Umama ga isnadi ingantacce, mu muka isnadi yadda muku zame ku ja in za ku iya. Isnadi bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Yan uwa, isnadi ala shartil Bukhari rahimahullah. Isnadi ingantacce zuwa ga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah mai suna Sahal ɗan Sa'adu. Ɗaya daga cikin tabi'ai mai suna Bakar ɗan Amru. Bakar ɗan Amru goga ne daga cikin gogayen da Bukhari yake ji da su a cikin sahihin shi. Dan ma karka wani wargi. Sikatun ne sabtun kuma Siyar A'lamin Nubala haka Imam Zahabi mai kirari. Sikatun sabtun, bai da wani shakku akai. Duk abin da ya faɗa ba shakka a kansa. Wannan sikatun sabtun kin wannan bisa sharaɗin Bukhari da sauran malamai ire-irensa, me yace? Yace na tafi garin Madina. Da na tafi garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace da na tafi garin Madina na iske sahabin manzon Allah mai suna As'ad ibn Sahal, wato Abu Umama, wanda wannan sahabi ne na manzon Allah, kuma al-Isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar zaga ya kawo shi. Haka nan Tahdhibu Tahdhib nashi ya kawo shi a cikin sahabbai. Haka nan Imam Zahabi ya kashi a cikin Siyar A'lamin Nubala a tabaka sahabban manzon Allah. Haka nan Tahdhibu kuma Namizi ya kawo a cikin sahabbai na manzon Allah. Ga sanan dai. Duk da yake wasu malamai sun yi maganganu suna cewa a'a, hedi a ce mishi kamar tabi'i saboda mi ai yana yaro ne. To amma dukkan sun yi ittifaqi ya ga Annabi a zamanin Annabi aka haife shi, ya ga Annabi irin shi mai albarka. Ganin da Imam Busiri yake cewa a cikin Hamziya, me yake cewa Imam Busiri? Bayan ya yi bege ga manzo Allah yake cewa da ma Annabi ka taimake na ga wannan huskar taka wadda ido in ya ganta ba zai taɓa samun taɓewa ba har abada. To idan da ya ga manzon Allah ya rayu da shi, Abu Umamata rahimahullah, wannan Bakar ɗan Amaru sika ya ce da na ga Abu da na tafi garin Madina na iske sahabin manzon Allah Abi Umama, ban taɓa ganin shi iya kabalu ba, kai ba shi ba, wala ahadan min ahli Madina, ko mutum ɗaya daga cikin garin Madina. Yan uwa, kar ku manta mun kawo muku sahabbai jinjin wajen mutum 10 ɗazu muka wuce. Sannan mun zo mu ina ga Abdullahi dan Zubair yana yi, ga wane ne ga wane ne da mun huce ga baki ɗaya. Yanzu gashi mun zo garin Madina a zamanin da akwai rayuwar sahabban Annabi. Bakar ɗan Amaru wanda ɗaya ne daga cikin tabi'ai siqatu, siqatun sabtun daga cikin wato mazajen Bukhari. Imam al-Hafiz az-Zahabi in kai ka cikin Siyar A'lamin Nubala zaka ji irin kirarin da yake mar. Yace wannan babban bawan Allah, kuma sanan Imam Zahabi ya saka shi a cikin tabakal mutane, wato 'yan tabakar huɗu, kuma Siyar A'lamin Nubala daga cikin 'yan tabakar huɗu wanda tabbas ana da yaƙinin sun ga sahabbai dai ba su da ruwaya da yawa daga gare su, amma sun gansu. Jillar ruwaya su daga tabi'ai ce. To da haka shi wannan wanda ya ga sahabban dan tabakar huɗu yake cewa wallahi da naje da naga sahabin Annabi Sahal Abu Umama, Abu Umama bai taɓa yin kabalu ba tun duk zamana a garin Madina. Ina biye da wannan sahabin na Annabi, kai wallahi ba shi bai ce duk garin Madina.
Iya zaman da ne a garin Madina har na dawo ban taɓa ganin wani iya kabalu ba a garin Madina, kakaf kakaf Madina. Ya kuma kun yi suna da ake cewa mutawatira. Dan kabarin kai, dan kabarin in zai iya ko garin ko unguwarsu, ko unguwarsu bai sai bai ci a unguwarsu gaba ɗaya kabaru aiki tun daga farkon duniya har yau. An ban da yanzu da talace duniya babu. Ina da'awa, ina wannan tahaddin, in mutum ya isa ya cika baki na. Duk ruwayoyin nan gaba ɗaya zaka ji kawai kama kama ne, amma ba za ka samu hadisi gaggar da bai da shakka ba na sadalu. Ka je ce da na zo garin Madina, kakkaf mutan Madina babu ɗan kabaru, gaba ɗaya 'yan sadalu na zamanin Annabi. Za mu zo garin Makka ma haka 'yan Makka suke. Wata rana an yi tsautsayi, ɗaya daga cikin tabi'ai, almajiran ɗan Abbas, ya zo a cikin garin Makka yana ɗawafi, irin ko masu bulaguro ne 'yan zawa haka, irin wanda su sun yan yakubayi ba haka yan za suke yanzu. Ha, wani zan kawai ya zo garin Makka wai shi dan shirme. Zamanin akwai sahabban Annabi. Kawai sai zai sallah ya runguma hannu, a kai ya haka haba wannan tabi'in da ya zo ku ba ya tafkes ba. A wata ruwaya dukan da'iri ya nausa mai naushi a gaban a Ka'aba, a ɗakin Allah, ya nausa mai naushi yadda ki ja'iri ya ce me wannan haka, me haka, wannan coci ce wannan zaka ɗora mutane hannu a ƙirji. Ya yi kata kata da shi, duk mutan garin Makka gaba ɗaya suna kallo, babu wanda ya ce saboda mai dukkan sadar suke yi. Wannan sahabban Annabi ke. To da haka wannan tabi'i ya ce da na zo garin Madina duk gaba ɗayan su kabaru sadalu suke, babu ɗan kabaru, kakkaf kakkaf su babu ɗan sadalu, babu ɗan kabaru, sadalu kawai suke gaba ɗayan su. Kai ɗan iza da kake cewa kana bin hanyar salafus salih, amma tahaddi in ka isa ka sahabi ingantacce, hanya ingantacce, sahabi ɗaya da ya kabaru ka kasa kawa, ka ce wai kai kana da aiki da nasi. Nasi ko shirme? Nasi a gaban a aikace sahabbai sun tabbaka shi daga bayan su, shi ake cewa nasi. Amma duk abin da zai zamanto kawai kai bugan ƙirji za ka baka da wani magabacin kirki, he abin da ya baya baya da karnin uku, abin da ya baya wa'annan matsalolin suka faru, sannan aka fara wannan haukan wannan, sannan ka ce addini wannan, addini wannan, addini muke ko shirme?
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari karatu kenan tare da babban malamin namu a Sheikh Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya. Wannan dai shine zama na biyar cikin jerin karatuttukan da ake yi. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lamba 94640048. Abubakar Muhammad Ali Jabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Mu haɗu a zama na gaba.